Assalamu alaikum rahmatullah. Idan har kana so ka fara samun kuɗi online, ko kuma kana tunanin da zaka fara cashing out kuɗi online, akwai abubuwa guda uku da ya kamata ce kana da su. Abu na farko shine ka samu waya mai kyau, wato waya mai kyau wanda zai taimaka ma wurin kowane irin application kake so ka sa a wayan zaka iya sawa, ba wai irin wayan da zaran ka sa application sai ka ga ya wayan ka yayi crashing, ko kuma kana cikin yin wani abu mai mahimmanci sai ka ga wayan ka ya ɗauke. Ba irin wannan ba. Sai ya kamata a ce ka yi ƙoƙari ka samu wani waya mai kyau. Abu na biyu shine ka samu internet connection, wato ka samu steady internet connection, in the sense that duk lokacin da kake so ka amfani da internet, zaka kunna internet connection naka ne ba tare da ka samu wani distraction ko kuma kana cikin wani aiki wanda mai mahimmanci sai ka ga network naka ya katse ba. Sai abu na uku shine consistency. Kada ka fara yau, gobe ka fashi. In ka fara yau, ka ci gaba kawai. Ko da ka ga baka samun result da kake buƙata, ka ci gaba. Ko da irin ka fara yau, ka yi kusan wata ɗaya, ka gaba kawai achieving komai ba, ka ci gaba kawai. Domin me? In ka ci gaba, lokacin ne zaka zo ka gane mistake da kai a.